Ce da fakultu kama anta, sai nan wurin hatta asta'zina lak, shi nemo izini. Fakara nabi sallallahu alaihi wasallam idan lahu ubashiruhu bil janna. Ga ma Usman dan aljanna ne, ba shine kafirai yan shiya ƙarshe ba. In ka ga nan shi yana zagi mutum arha, shine sai na Usman. Suna kin sa na kin karewa. Sun ce ma ƴaƴan da ya aura ba ƴaƴan manzala ba ne, suka taba Allah. Don Allah ya ce banat jamu mu'annas salim, Allah ya ambaci a Qur'ani banat na manzo Allah ya mayar da su jamu mu'annas salim, banatin nabi. Amma su sun ce manzo Allah bashi da ƴan mata shine na Fatima. An tuhumance Allah nan wurin, an tuhumance Allah. Amma manzo Allah ƙage ya shigo da ƴaƴa da manasa ba, amma na Hadija ƙage. Ƴan shiya ma sun sha ruwa, sun zauna, sun yi nadi, sun ce suna son ahal baiti. Ya za a yi manzo Allah ce ƴaƴansa ne, ka zo ƙarshen duniya ka ce wannan yaran matan ba na manzo Allah ba ne? Saboda haka manzo Allah ya faɗa magana ba haka yake ba, ba ƴaƴansa ba ne. Na Hadija kuma ta shigo da ƴaƴan mata a gidan manzo Allah ba nasa ba ne. Kuma Allah mai kuskura a cikin suratul Ahzab. Akidan shiya kenan. Da wanda Allah ya tashi ai ba kira mace ɗaya muzakkar mu'annas salim. Sun ce ba aura ba, ba zunure bai aura ba, wanda ya aura, saboda kin da ake masa. To ku ji, ya ce ka ce da shi dan aljanna ne. Idan lahu wa bashiru bi janna, amma ma'aha shiga aljanna yana tare da bala'u yusibuhu. Wannan shine mahal shahid. Ku gaya Usman zai shiga aljanna, amma akwai bala'in da ya same shi, shine za a yanka shi na tilawan Qur'ani. An kashe shi ina tilawa, aka kashe shi. Allah ya kaddara ba yanda za a yi shayin shi. In kana shanin Allah, shi dai mafarki mafarkin da ba kwa izina ne. Ka yi mafarki yau kuma gobe ka ga abin da ka yi shi ne, ba abin da zai canja abin da ka yi. Baka da la haula wala quwwata. Duk abin da ka gan shi a mafarki, Allah yana so ya nuna ma ka ga abun kafi faruwa abun, kuma abun ifaru. Ya nuna cewa baka da wani dabara a ciki, baka da wani iko. Muna da wani faffan mu dan ƙaramin haka, lokaci yayi mafarki, lokaci ana zuwa gona, shi yayi mafarki da dare macije cije shi, shi ihu, ya tashi na guda aka kama shi, ya hankuri me dare ne. A waye gari wannan hanyar wajen da macijin ya cije shi daidai da wurin ha macijin ya cije shi. Yanda ya yi mafarkin haka Allah ya nuna masa gashi nan. Ba Allah wa yake wannan? Saboda ba yinda za ka yi abin da Allah ya kaddara ka sallaka shi ba ka isa ba. Eh, ka gani, manzala ne ke far sallah, ku gaya masa, amma ma'aha shiga aljanna yana tir bala'un yusibuhu, wata bala'u zai same shi. Saboda haka bayanin da za a yi, duk hikiman da shi na Usman zai yi, dole ne kashe shi za a yi, kuma shan zuba da shi, shan zuba da ginin. Wannan shine abin da Allah ya sara masa rayuwarsa. Haka ne, ba yanda za a yi. Da ko ni abin da za a iya yi, ai da manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, amma ba yanda za a yi. A gaya masa haka. Fa dakhala falam yajid ma'ahum majlisa, bai samu wuri ba. Fatahawwala hatta ja'a muqabilahum ala shafatin albirin, sheje gaban abin nan rijiyan. Fa kashafa an saqaihi thumma dallahuma fil bir, faj'alat atamanni akhali wa ad'u la. Shi kuma ya zo, amma bai samu wurin ba. Shi ya zama gefen ga manzala, ga Bakar, ga Umar. Shi kuma ya zauna ya, amma bai samu da zai shiga inda suke zaunin ba, bai samu wannan ba. Na fata an gane. Bakin ya zauna, shi kafansa bai sauko da kafansa a cikin bakin rijiyar ya saya, bai iya zama wannan wurin ba. Shabu sai ce faja'altu atamanna akhali, ina son to ana ba da ajanna dan wani Allah ya kawo shi lafiya, shi mai shiga wannan iman. Bai san abun sari ba ne, ina sa rai ko je kira dan wansa ne. Sai ba yanda za a yi. Ya ce atamanna akhali wa ad'u Allah an ya'ti, ina roƙo Allah ya kawo shi. Qala Ibn Musayyib Ibn Musayyib da ya ruwaito hadisin, shi ya ce ya ruwaito hadisin a wajen sahabi na ce fata'awwaltu zalika kuburahum, haduwan kabarin da yan shine Abubakar da Umar da kafafan sai shiga rijiya. Ya ce na fassara shine makabartar su ɗaya ne. Ijtama'at ha huna wa da Uthman. Uthman ya zama bakin rijiya ma baya cikin su, shi aka kai shi bakiya, shi aka kai shi bakiya, shi da suna na Aishatu. Wannan shine. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi ce da abin nan ga su waɗannan bayan ya ce tu ɗan aljanna ne. Wali ya za mu yi a tsakiya ranan wani zo goge waɗannan maganganun da ayoyin Kur'ani aya sun kai 100 suna mangana wallazina amanu wa hajaru wa jahadu, Allah ya koro masu fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya yafe masu. Duk waɗannan ayoyin da hadisan mu tattara su mu zuba su a rijiya, mu bi shiya muna zanga-zanga, Abubakar dan gunki ne, dan wuta ne, Usman wuta ne, me sun ƙwace limanci a wajen Usman, me dalilin ku? To mun ji, amma shiga wuta za su yi, eh kafirai ne, eh to mu muna da dalilin da ba kafirai ba ne, ku kawo naku nassin Qur'ani dai. Zaka nan da nan Allah ya ce wallazina amanu wajahadu, wallazina amanu wajahadu sun shiga aljanna. Karara sahabai ne. Kuma gaji sai ya ambace sunansu, Qur'an da bai ambaci suna nan ya ce Abubakar fi janna, Umar fi janna, Usman fi janna. Kawai ka zo ka yi nedi ka tara jama'a kana ihu ka ce waɗannan fa da ake ambatan kure aka yi, kare ake yi. Ka ga ka kira ta manzo Allah matuku farko inda akwai hankali ta tare da kai, ka kira ta Allah. Kuma ka zo wani ajini mu yadda, mu yadda wai Ahlul Bait kake so. Ahlul Bait ma baka san me Ahlul Bait, baka san ma me kake yi ba. In ka ga yanda ajini yake. Abin da ya sa ake maku bayanin nan, yanzu 'yan faizan suna samu mabiya yanzu. Dan faida zai zagi annabi, zagen Allah da kansa, wai har ana marmara tare da su. Kuma mutum yana cikin wannan ajini, wai an yi wannan ma bashin fasa wannan ajini ma baki ɗaya ba. Mutum da idan shi za zagi Allah, a'a to me ake jira kuma? Na ya ajinin ba da wannan abu za ta ba ni ne? Da yanzu mutum ya zo ya ce duk ƙungiyoyin na na zuba da su, ba za a ci kana jini ba ne? Ba duk wannan ƙungiyoyin na ake taba Allah da annabinsa ba. Wani lokaci muna wajen taro shura, wanda cibiya ce da he ba gara in sha da kowa biyawa ba, wanda cibiya ya mutu. To sa'an da ya ci lokaci akwai da ciyawa masu hankali da sufaye masu hankali suka daddanne ni. Akwai sufayen da nake masu kara, mutanen kirki ne su, suna karan su ne gado suka yi a yi su mutu shiga aljanna, su abin da yake damu su. To akwai wanda su ba wannan shiga mu a da zan gaya masa mangana ko ya tuna cikin kabur shi ya motsa. Eh wallahi, ah in akida na zaka ce ni ba wahabi ne. To da kwali tafi Muhammad ibn Wahab ka zo ka nuna abin da ya yi rashin ladabi na Allah ko manzonsa, ko dai mutum aji ma. Kuma ni Muhammad ibn Abdul Wahab ba duk abin da ya faru na yarda shi, abin da ya dace nake yarda shi, ban yarda bi shi malami ne. Kai kuma mu dokol tafin ka mu zube ka ga mu ga yara ba za a jefa ka cici ba, mu faɗa gaskiya ba kwane-kwane, ka ga yara ba su jefa maka ba. A daina wani abubuwan da ake yi. Babu shakka wanda yake hada sufaye zaga baki da ba tura ka ka zage mutane ba, kuma ba ce ka kafirta mutane ba. Akwai bayan Allah da su abin da aka shigo da su shine zikiri Allah da salata annabi, shi na gaban su. Saboda ka ba da ni zaka kafirta su, amma ko su wala zandaka ne, ba jini na gaban su ba, wani abu ne daban. Mu ci gaba. Nan.
قال حدثني بشر بن خالد قال أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان سمعت أبا وائل قال: قيل لأسامة: ألا تكلم هذا؟ قال: قد كلمته ما دون أن أفتح بابا أكون أول من يفتحه، وما أنا بالذي أقول لرجل بعد أن يكون أميرا على رجلين أنت خير، بعد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجاء برجل فيطرح في النار فيطحن فيها كطحن الحمار برحاه، فيطيف به أهل النار فيقولون: أي فلان، ألست كنت تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول: إني كنت آمر بالمعروف ولا أفعله، وأنهى عن المنكر وأفعله.
Haka dai. Babban hadisi ne. Ka san Allah yana sai kawo sababi ishe isa hala abu. Waɗannan da suka zo suka kashe shi na Usman ba sahabi ɗaya ciki, ba sahabi ko ƙwaya ɗaya. Mutane ne matasa daga Misra da kasan Iraq da ƙasashen da suka musulunta. Menene ne an gama musulunci ya bazu, akwai ganima, akwai komai. Shi suna mutaba'a cewa Sayyidina Usman ina nade-nade danginsa a cikin mulki wanda ya saba a jini. Shine tuhuman da ake masa, nade-naden da yake. Malam, kana ga yadda mulki yake, ba ka gan 'yan siyasa mu an tashi zafi maza a iya kashe mutum ba. Zancen kuɗi da mulki da ni ne wane, to shi da malakai mutu kusa suke, shakikai ne. Duk wanda mulki ya shiga jininsa kuma ka ci karo da shi, to komai zai iya faruwa. Ba gan ƙasashen Larabawan an tashi yaki a tsakaninsu kama ba ne adam ban da ta kashe juna. Ka gan nan wurin da nan bakakin ba gan kwanaki kansila fa wani zai saya kansila fa, amma ya sa an je an yi bayan gida a masallaci, bayan gida a masallacin Juma'a domin bukatan sai kansila masu karɓar 200,000 nan da ana yan kwaye suna bin shi a unguwa, yana ce da su go ana bin shi, shi kuma shi a yi za a yi bayan gida a masallaci, bokansa ne ya gaya masa zai ci a ƙasar musulmi. Ai na gaya muku wallahi da gwamna Zamfara muna shura da ya tara mu, abun ya masa zurfi. Abubuwan da ake yi a masallatai, akwai John na wurin, ba John, ba wani kirista ko wani arne, musulmi ne ke neman mulki. A je a yi bayan gida a masallaci, Kur'anin kuma a taka na taka nan. Zaben da aka yi ƙarshe wani ya wurga wani almajiri na ban sani bai yana da wani abokinsa gardi, gardin shi ma duk rashin hankalinsa ya tashi. Kur'ani aka bashi nan, a raba Kur'ani kashe uku, itaka nan, itaka nan, ɗayan kuma yana karanta yana yi wuri da shi a waje. Kuma dudu kuɗin bai wuce 4,000 ba. Eh, anan a samu duniya. To waɗannan gagauyun suna tuma shi Usman cewa ya sa, kuma akwai danwansa ana kira Walid ibn Ukuba. Lokaci ina kurɓa abu, ina dan taba giya, to ana sai masa haddi. To shi aka hada da wannan manganu, ya za a yi bari dan wansa yana dan taba shan giya kuma ana nade nade. Kaga Allah kadara bayan da za a yi. To ku ji, ya ce hadathana Bishr ibn Khalid akhbarana Muhammad ibn Ja'far an Shu'ba an Sulaiman samitu Aba Wa'il qala kila li Usama bin Zaid, aka ce da shi Allah tukallim hadha, ba za ka je ka ba shi Usman nasiya ba. Ana fada cewa dan wansa ina kurɓa kuma ana nade nade. Waɗannan matasan sun shigo, ba abin da yake fara fitinan duniya yi da mutane, zagi mutane da yi da mutane. Na wani dan fim ya fito da wani kasa cewa garin na gwamnati sun yi aure sun yi abubuwa, wai malamai sun shiru, amma ko ta yarinya da ta yi ba daidai ba aka yi hutubobi ana zargi malamai. Ai ba kai zaka gaya mana yadda zan fara ma Allah ba, ba kai zaka gaya mana mu gaya wani ina wannan ba. A'a, da ka san ya zaka gaya mana cewa ba a yi hutubobi ba.
Shi da ka yi ƙarya. Amma ko Buhari ne ya saba ma Allah, shi an gaya masa, ba gwamna ba, Buhari. Ai Buhari malamai suke son sa kuma sun goyi bayan sa, duk malamai sun, amma wallahi yayi laifi shan fada. Kai dan fim gangan kake al'alana kake lalace mutane. To don ba za a fara ba? Amma waye gaya maka cewa yarinyan gidan gwamnati ba wanda ya masa nasiya? Allah ce wala taziru wazira, waye gaya ma ba fara ba? Shan zo an gaya ma ne? To nako alanan ake shi sa ake gaya muku alanan. To wannan ita ma da ta yi akwai daidai da su da suka yi magana, kuma ba daidai da su ba, ko wanda kuma sun tsaya sun gaya shugabannin abin da ake ba daidai ba ne. Ba yin da za a yi a daina amur bi ma'ruf a duniyan nan. Eh, saboda me? Ba Buhari shine kat ba, in ya taba Allah shi an taba shi. Ba ta kai dan fim. Kun zo kun sa duniya gaba, yarinya ta fita sirara ta ringa cincin wata na zazzare do, babu ajini, babu komai, kuma a kara fada. Za a haɗu da Allah, waye mai gaskiya kuma me za a gani. Allah dai ba zai bar duniyan haka ba. Kuma wani zai yi mangana mana siya ba shi zai gaya maka. Kaga anan an ce Usama, shin ka gaya Sayyidina Umar mangana? Ku ji abin da Sayyidina Usman, ku ji yadda Usama zai fara. Qala kad kallamtuhu. Ya ce na masa mangana. Ma duna an aftaha baban akuna awwal man yaftahu. Amma ba ni ne farko zan buɗe fitina ba. Na je na gaya masa, na zo na tara ku cewa na gaya Usman. She ku tabbatar da wannan magana Usman yana yi, kuma na fada masa ya ji, she ku hadu a yaki. Na gaya masa ba, she na zo na gaya maku na gaya masa ba. Na ji na gaya masa, she in zo in gaya maku cewa na gaya masa. Ya ce ba ni ne farko ne zan buɗe kofan fitina ba. Don shugaba in ka gaya masa ya ce ya ji so biyu, ya gan kana dawa da shi, to she shi mai ce kure. Ya shi ke da mulki. She ku tale gima ku zuba da gini, shi dama ba zai yaƙin ba, kai za a yaka. Ina ruwansa? Amma sannu ake bin su. Ina da iko, ina da kuɗi, ina da sojoji, ina da kurtu wanda baya ji. Zai iya, zayan gwamna zai shigo nan, kafin gwamna ya shigo kurtu ya tattashe ku, ya tattaka ko ho, ina ruwansa. Shi dama zafi wajen zafi ke. Haka ake gaya mutum mangana ne. Haka ne 'yan zafin nan lokacin Bin Baz, she lokacin Malki Fahd bawa Allah. Ai sarakunan sojiyan nan in kana son ka zama lafiya, kar ka ta zagin su, ka karanta rayuwansu tuku. Da ban sani ba ake ta zagin su kasan waje ake kaza, mutum yarda. Duk propaganda Iran ne. In kana son gaskiya, karanta rayuwansu. Fahd yadda ake ta zagin sa, dan caca ne, dan kaza. Sun sa mutane sun shigo nan. Amma da ka karanta rayuwan Fahd a rayuwansa, yadda ya yi addini, yadda ya gina harami, yadda ya kaza, wallahi zaka tausaya masa. Amma propaganda Iran ne. Kana zauna nan a ringa tura maka. Lokacin ban san kwamfuta ba. Da ya hau mulki farko ya je France, shaka doki kwamfuta aka saka masa. Yan zafi irin ku yan a mutu yau. Aka je aka sa Bin Baz, don mene kake cewa ba za ka masa nasiya ba? Ya sa cross. Cross ma ba san shi ba. Fahd zai sa cross. Fa ba wannan shi na gyandansa ba. Shi kaji kalmominsa. Yake cewa alhamdulillah, addini ya je gabas, addini ya je yamma, addini ya je kaza. Mu hidiman harami shine gatanmu. Waɗanda bayan Allah suka tsaya, amma ana zagin su, kuma propaganda Iran ne cincin ba sai ne ba. Ta zagi shugabannin sojiya na ba wani abu ba ne. Propaganda. Buga Kur'anai, yi kaza, yi kaza. To me suka yi? Addini shine gatansu. In gaya ma she Bin Baz, ku kai ina da kaset. She ya ce abin da Usama ya faɗa, haka Bin Baz ya gaya matasan nan. Ya ce na gaya masu, shi na gaya maku dai? Ga Usama ya ce, kad kallamtuhu, na gaya Usman, ma duna an aftaha baban akuna awwalu man yaftahu, wa ma ana billazi aqulu rajul ba'da an yakuna amiran ala rajulaini anta khairu ba'd. Ya ce ni ba zan fita ba, in fito yi bori bayan amir shugaba shine zababbe, shine kaza, kuma in fita in buɗe ƙofa in je in gaya masa, zo in tara maku in gaya maku.
Da an kashe man Jafar ma, wayansu taliba abin da aka samu a gaba kenan. Abin da aka zo aka kashe dan wanku a ɓoye, kashe shi a ɓoye, ba san wanda ya kashe shi ba. Shemu da muke bin jininsa, shi an ce duk labarin da muka ji a wajen ginin mu ma mu hau mimbarin fara ina ne muka saya. Yayin da aka je aka kashe shi, zuwa aka je aka gaya maku? Ba yan zafi da rashin hankali ba. An kashe dan wanka, ba za a gaya maka ba. Ka samu jami'an tsaro suna bincike. Shan zon ji wajen da aka saya kuma hau mimbarin cewa to ana so a kama wanda aka gina. To na fara me na yi? Ba rashin tomsi basira ci ba. Yayin da za a zo a kashe shi, ba shawaran ku aka yi ba. To lokacin bincike za a zo a gaya muku, me za ku iya yi in ba shirme da hauka da hayaniya da rashin ikhlasi ba? Me za ku iya yi? Abu ne da aka yi shi a ɓoye. To duk fitinan haka yake. Usama ya ce na je na faɗa. Shi yanzu in gaya maku cewa kaza ne. Bin Bazi ya ce na je na faɗa. Kuma lokacin ma ba san cewa shirya aka ma Malki Fahad ba. Duk Iran ne Shi'a. Duk a rushe addini. Shi ke cewa kallamtuhu ma duna an afta, amma na yi, amma kuma ba zan buɗe ƙofa ba. Shi sa duk malamin da ka gan kullum zagi shugabanni ke zagi shugabanni, ba Allah na gabansa ba. Shugabanni ba haka ke zagin su ba kullum. Ka ta zagin su da gemun ka da wandon ka da kato aswaki, a baka kansila gani, a ƙyale ka da albashi wata 3 a gani, a ga abin da za a yi. Ba wanda yake mutaba ka gani, ba za ka dan taba kuɗin ba. Jama'an kana kai kare ka roki Allah salaman salaman, a sa ka gwamna, baka jiniya, a baka kuratun na suna bin ka, a dake yara hanya, a sake maka duniya miliyoyi, ka gani za ka iya. Eh, shi yanzu a fara da Allah hada kai kafirin ma ƴan wanmu ne, waye waye, shiga fara wanda da dan gemu da su wakin naka. Hai jama'a, shan shigo an fita. Ai jama'a, ba haka ake yi ba. Shi in ka zama mai mulki, shi ka roki Allah. Duba shi Usman, tuhuman da aka masa kenan. Usama ya ce ni ba zan iya ba in buɗe ƙofa, in zama farko ni ne ne buɗe kofan fitina. A kura rajul ba da an yakuna amira, in fada mutum da shi na amira an lara rajulun, ko mutum biyu ne ke mallakan su, in ce anta khairu ba, kai ne mafi fiye a ciki, kuma shi zo ninga fada. Ya ce to saurara ku ji, ma samitu mi rasul sallallahu ya kul, manzan Allah ya ce da ni in dai amur bi ma'rufi muka yi kuma ba na aiki da shi, ga sakamako. Kuna gane karatun kuwa? Na san ba za ku gane ba. Ina cewa kallamtuhu, mangana me wannan? Na ga Usman ma duna an aftaha baba, ba shere na buɗe ƙofa ba, in zama akunu awwal man yaftahu, in zama ni ne farko mai buɗe kofan fitina. Don na gaya masa, na zo na tara maku, na ce na gaya masa, she ku ce eh, abin da ake fada da Usman daidai na Usama ma masoyi manzo Allah, gidan manzo Allah ma ya gaya masa yaki. Lokacin me ya faru? Fitina ya farke kenan. Inda wasu malaman sun hau mimbarin na fada abin da aka gin dama, a dan fada abubuwan ne da hikma kaɗan. Abu she ka samu dalili. In kuma kafin ka fada mimbar ka hawara ka hadu da su ka gaya masu. Akwai wurin za ka gaya shugaban, za a gaya masa. Ai suna da idanuwa da yawa. Gwamnoni na suna da idanuwa da yawa. In kana so labari ka rasa yadda labarin zai kai, akwai wurin da ka fada kama fada za su kai masa, zai ji a jika an gaya masa. Ai akwai security na ɓoye da kuma masu karɓar naira 1000 duk suna nan. Ka san wajen da ka fada za a yi masa sako. Ike cewa manzo Allah to she ce in zama wa ma ana billazi, ba ni zan kasance a kullu rajulin, mutum kasance ce da mutum ba da an yakuna amiran, in faɗa ma mutum da shi ne amira an lara rajulain, ko mutum a cikin mutum biyu ke mallakan su, anta khairu, kai ne fiyayye. Daga baya kuma mu fito, ma'ana abin da yake nufi kai shugaba ne, shugaba mu faɗa ma mutum shugaba shi ne fiye, ko daga cikin mutum biyu ne shi ne fiye. Daga baya yanzu mu faɗa cewa abin na faɗa mu faɗa ma jama'a alanan a wulaƙanta shi, ai zai zama tashi hankali. She yake cewa in dai na yi haka to ku ji. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuja'u bi rajul, za a zo mutum ranar tashin kiyama, fa yutra fi nar, sha jefa shi a cikin wuta, fa ya tahanu fiha ka tahan himar birhal, She a ringa taka shi, a ringa kwaba shi da wuta, kamar yadda himar yake jawo abin nan da kun san yadda ake yi abin ninka gari. Duwatsu ne biyu, ga duwatsun sai a zuba gari a rufe shi, igiyan sha daura jaki, ina kewaye gari ina nikawa. Wani abu ne da ake yin sa. A ta'anu shi ne dutse. Kun tashi kun sami irin wannan kuwa? Ko kun ji a ƙasashen Laraba? Eh, kamar yadda ake diba rijiya, shi ma haka yake, duwatsu ne za a zuba gari a ciki mai rami, sha ɗauko dutse a sa a ciki, sha daura jaki, irin ga kewayewa. To ya ce jahannam za a sa malamin da yana fada ba aiki da shi a cikin jahannam, ana kewaye shi, wuta yana cinye shi. Me yayi? Ya faɗa ba aiki da shi. Eh, duk malamin da yake neman suna, ya fada ma kowa magana, kuma baya janye maganarsa, duk komai abin da zai faɗa ya faɗa barkatai, baya sa Allah a gaba, baya aunawa. Eh, aba, ai malamin Bani Isra'ila sun wuce. Me yasa Allah ya tsine masu? Shine kauli bila amali. Ka ringa gaya mutane magana ma kai ba ka yi. Eh, kana zaman waye kai? Ka bari masu hasada, amma ka yi abunka. Yake cewa fayutifu bihi ahlin nar, sha ringa kewaye malamin a cikin 'yan wuta. Fayakuluna, she masu wuta su ce, ai fulan, wane da kai ma, alasta kunta ta'muru bi ma'ruf wa tanha an munkar? Ba kai kake yin wazi a gida ba, a can duniya ba kai ne kake mana wazi ba? Eh, mun san ga wajen da muke. Kaga wannan yafi zafi. 'Yan wuta ne sun taru suna gana kewaye ka, she ce, wait, kai ba kai kake faɗa mana kame mu dai mun gane ga yanda muke ciki, kai kuma me ya shigo da kai? Wannan tambaya fi sharri. Da wazinka da kominka ana tambayanka, 'yan wuta suke tambayanka. Fa yaqulu, she ce shi malamin, inni kuntu amur bi ma'ruf, ina sa ku ku yi aikin kirki, wala af'alu, ba na yi, wa ana an munkar, shin hana munkar, wa af'alu, amman na yin sa. Wurin ka gan shi da yi wazi fefe, amma da dare shi da shi da kaji da suke bacci har a waye gari. Amma zai tashi yi wazi yadda za a kiyamu laili, yadda za a salata annabi, amma da dare a waye gari ce shi ƙaramin wali ne, ko lakatin fagir ma baya yi. Me za ka zo ka gaya wa Allah? Wannan shi ne tashi hankali. To sha na ku ga hadisi ya kamata mu fito da ma istafa da hadisi akwai mutum na ka ƙarfe 11 ne ko? To daura aure ku yafe mu, shi gobe mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.